Assalamu alaikum. Eh? Adabu ta'am. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a yau ranar Laraba 24 ga watan Rabi'us Sani, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imam Nawawi. Za mu tashi kitabu Adabi Ta'am, wato littafin da zai yi magana akan ladabi na cin abinci a sunnar Manzon Allah. Cin abinci ma manzon Allah ya nuna yadda za a yi. Mala ya ce babu tasmiya fi awwalihi wal hamdi fi akhirih. Babin da yake magana akan cewa bismillah farkon cin abinci da cewa alhamdulillah ƙarshen cin abinci. Wannan sunna ce ingantatta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa an Umar bin Abi Salma radiyallahu anhu qala, Umar bin Abi Salma Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana manzon Allah ya faɗa gare ni. Shi Umar bin Abi Salma yake cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya faɗa gare ni. Mi manzon Allah ya faɗa gare ka? Yace sammillaha, ka ambaci Allah, ce bismillahi, wa kul bi yaminika, kuma ka ci da damanka, wa kul mimma yalika, ka ci gaba gare ka. Yanzu cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mai ladubba guda uku. Daga ciki shine na farko, sammillaha, ka ambaci Allah, ɗaya kenan. Wa kul bi yaminika, ka ci da hannun dama, wa kul mimma yalika, ka ci gaba gare ka. Wannan duk ladabi na da manzon Allah yake koya masa habbai, su ma su koya ma ƴaƴansu, abin ya zo har ya kawo gare mu. Don haka dai malam ya buɗa ma babe ne da hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha Allah ya ƙara yadda da ita ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idza akala ahadukum falyazkur ismallahi ta'ala, idan ɗayan ku zai ci abinci ya ambaci sunan Allah. Ka zo zaka ci abinci ko zaka sha abin sha, to abin da ake so shine ka fara ambaton sunan Allah, shine ka ce bismillahi. Fa inna siya an yazkura ismallahi ta'ala fi awwalihi falyaqul bismillahi awwalahu wa akhirahu. Wato idan ya manta bai ambaci sunan Allah ba lokacin harko, yana tsakayi sai ya tuna, sai ya ce bismillahi fi awwalihi wa akhirahu, bismillahi farko da ƙarshe. Ma'ana ko da kana tsakiyar cin abinci ka tuna, to bismillah bata faɗi ba, yanzu sai ka yi bismillah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne da Imam Abu Dawuda ya fitar, haka Imam Tirmidhi, kuma ya ce hadisi ne hasanun sahihu. Wannan gaskiya ne, hadisin ya inganta. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala, Jabir dan Abdullahi Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, da kunne na ji manzon Allah yana cewa idza dakhala ar-rajulu baitahu, idan mutun zai shiga gida ne, fa zakara Allah ta'ala inda dukhulihi, ya ambaci Allah lokacin shiga. In zaka shiga gidanka, kadiba gidan naka na mallaka kana, amma ba zuwa ɗaya zaka yi sundundun ba, irin wanda ƙasar Hausa ake kahin karatu yayi yawa. Wato ahli sunna sun yi ƙoƙari sosai. Da in mutum zai shiga gida sai ka ji ta to waga kawa magagi. A'a, wato ambaton sunan Allah zaka yi lokacin da zaka shiga. To in mutum zai shiga gida ne ya ambaci sunan Allah lokacin shiga, wa inda da'amihi, da lokacin cin abinci, bayan ka shiga an ka kawo ma abinci zaka ci, ka ambaci sunan Allah, qala ash-shaytanu li ashabihi, sai shaydan ya faɗa ga yara nai. Kenan shaydan yana da yara ko bai da ƴaƴa nai, tawaga tai, sai ya ce musu la mabita lakum wala asha, ba ku da wurin kwana yau kuma ba ku da abincin mareci. Ma'ana gidan wane yafi ƙarfin ku, yau ba za ku kwana gidan nan ba. Yanzu abin da kai kawai ka ambaci sunan Allah da zaka shiga, ka ambaci sunan Allah da zaka ci abinci, sai shedan ya faɗa mata waga te la mabita lakum wala asha, babu wurin kwana gare ku wanga gida, wala asha, kuma ba ku da abincin marece. Wa iza dakhala lam yazkuri Allah ta'ala inda dukhulihi, in ko mutun ya kwada bai ambaci sunan Allah ba, kawai ya kwada gida ne, qala shaytanu, sai shaytan ya ce adaraktumul mabita, kun samu wurin kwana. Don haka kana zuwa kwanci sai ku kwana tare da shedan a cikin gidanka a bisa ga shinhidarka. Don haka duk wani abu na alkhairi ka riga ka kore makanka. Wa iza lam yazkurillaha ta'ala inda da'amihi, in bai ambaci Allah ba lokacin cin abinci, qala, sai shedan ya ce mata wagate adaraktumul mabita wal asha, kun riski wurin kwana hadda abinci, lahiya lauga ku kun samu wurin kwana, kun samu abinci.
Kana sa hannunka kuna cin abinci tare da shedan. To duk waɗanga hadisan suna gwada muna imani da gaibi. Kuna fahimta? Imani da gaibi. Saboda mi? Ku kuna ganin shedan? Ba ku gane ne, amma manzon Allah ya ba ku labari. Kun yadda ko ba ku yadda ba? Kuna fahimta? Saboda haka shi manzon Allah iya ba da labari, gasgasta shi ake yi. Innahu yarakum wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Haka Allah ya ce shi yana ganin ku da shi da tawagati ta inda ku ba kwa ganin shi, ku shi yana ganin ku, ku ba ku gane ne. To duk abin da baka gani, in kan lalaba baka ji ne, baka jin kamshi ne, to baka da magani illa ka roki Allah tsari daga gare shi. Tunda Allah ya ce shi yana ganin ku, ku ba ku gani ne, to kuma manzon Allah sai ya faɗa ma maganin shedan, shedanin aljani, shedanin mutum, duk wani abu da kayi addu'a kayi magani ne. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito hadisin. Wa an Huzaifa radiyallahu anhu qala, daga Huzaifatul Yamani, wato shine abokin sirrin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huzaifa Annabi yana faɗa mai sirrin da ko Abubakar bai faɗa ma. Wato abin da ya kamata ku lura, kowane aboki akwai fannin da kake aje shi. Wannan aboki na abokin sirrin kasuwa ne, wannan aboki na abokin sirrin matsala in ta kwaro gida ne, wannan aboki na, saboda akwai abokinka amintaccinka, amma kuma a ɗabi'ance yana da ɗabi'a ta hushi, to ba a bashi wata shawara. Misali ka koma gida, kana koma ka ce ina abincin ka, tace te ka ɗobo. Ina ruwan wanka, ka san inda suke. Ka te ka ɗobo abincin ka aje, tattaso ta shure. Sai ka yo waje kana tuwa ka ce wani ka ji walakancin da ta yi, sai ce mi haka jira da ita ba ta uku. To kaga akwai matsala. Amma wanda yake da zurhin tunani sai ce wane wannan abin shedan na tare da ita, hita batun ta ƙyale ta, batta zuwa kwana biyu zaka samu mamaki, za ta dawo ta baka hankuri. To kaga irin wannan abokin wanda adda irin wannan hushin, to ba a shawara da shi irin waccan matsala. Sai ka maishe shi harkar kasuwarka, harkar mu'amalarka, abokin shawararka ne. To abin da nika so in nuna muku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai ne ya yarda da su gaba ɗai, amma kowane da inda yake aje shi. Kun san mun karanta nan, mun karanta hadisi da manzon Allah an ka kamo bayi da an ka samo wurin yaƙin Badar. Annabi ya tambayi Abubakar, ya ya kamata a yi? Abubakar ya ce manzon Allah ne ina ganin kowa cikin su a aza mai fansa ya biya mutum da sun amshe muna kuɗaɗɗakin mu Makka, sai mu samu kuɗin da za a ƙarfafa addinin musulunci. Umar mi kace? Umar ya ce manzo Allah kowa ka gama shi da dan uwa ne ya kashe shi, don su san ba mu da alaka in ba ta addini ba, in mutum bai wanga addini. Manzo Allah ya ce Umar taka ta yi zahi. Sai an kaɗo ta Abubakar, sai ga aya ta sauka ta Umar ta inda an ɗauka. Saboda kowa da wuri ne. To akwai inda aka sun mai zahi zahi, akwai inda in kaɗo mai zahi zahi akwai matsala. Kuna fahimta? Subhanallah. Don haka Huzaifa dai abokin sirrin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na daga cikin sirrukan da manzon Allah ka faɗa mai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mai munafukai. Sai Annabi ya faɗa mai wane an sanar da ni cewa munafiki na, wane an sanar da ni munafiki na. Wata rana Umar dan Khattab ya taɓa tambayar Huzaifa ya ce ina gama ka da Allah cikin waɗanda manzon Allah ka faɗa ma munafukai na babu ni ciki? Yace tunda ka gama ni da Allah babu ka ciki, amma kan wanda ya sake tambaya ta, don baiwa manzon Allah shi sirri da ni in faɗa ma wani. To kun ga wannan yake nuna ma abuta amintakata. Wato akwai abin da yake komi hadari. Malamai suka ce ba abin da yake komi hadari kamar abokin aboki. Kuna ganewa? Mi Bahaushe ka ce mu abokin aboki, wane shi ya abokinka, to aboki ne. Kaga abokin abokinka ba abokinka na ba. Yanzu kai ka aminta da abokinka zaka iya faɗa mai duk sirrinka. To shi ko babban hadarin da akwai aboki ne yanzu bai da alaka na shi faɗa mai sirrin da kun kai. Kashi ɗauka cewa shi ko amintacce ne na. Dan Bahaushe na da wani abu ya ce to ai wani amini, to ƴan aminin kana shi aminin wancan na. Saboda haka kai abokinka na amma ba abokin abokinka na ba, don haka in yayi sirri da kai, kai baka faɗa ma abokinka. Kuna fahimta? To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda suke da aminta da kai, to manzon Allah bai sirri da su su faɗa ma. Sun san mutumin kirki haka, sun san ba za ka faɗi ba, amma ba za su faɗa ma ba. Saboda mi? Saboda sirri amana na. Shine malamai suka ce ko magana mutum zai yi da kai ya waiwaya dama ya waiwaya hagu, ya ce wani dama ina son in ce ma kaza, to wannan magana yanzu ba sai ya ce ma sirri ta ba, in ka ka kwaɗe ta wani wuri sai Allah ya kama ka ranar alkiyama. Don ɗan waiwaya wadda ya dama ya waiwaya hagu ya ga babu kowa ya kwaɗa ma ishara ta akan cewa wani sirri na aminci yasa ya kwaɗa ma. Amma yanzu haka muke. Yanzu waya kaka buga ma mutum kuna magana sai shi recording, sai ya samu wani ya tura mai ya ce yanzu mun kai magana da wani, saurara ma ka ji abin da ya ce. Wannan yana cikin mafi girman cin amana. Abin da zai sa ka yi recording shine ya zama wani abu ne wanda yana da alaka da Dole sai an yi bincike a kai ne. Misali magana ta ta kisa, misali magana ta ta tuhuma, magana ta ta rashin gaskiya, to amma wani labari na kawai wacce dole sai ka faɗa ma wani. Kuna fahimta? Don haka dai irin wannan yana da haɗari mai girma. Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce kunna idza hadarna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da'aman. Mu sahabbai mun kasance in mun ka halarci abinci tare da manzon Allah, ma'ana in mun zo za mu ci abinci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, lam nada aidina hatta yabda'a Rasulullah, shine lam nada aidina, ba za mu aza hannayenmu ba hatta yabda'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya fara aza hannu ne. Fa yada'a yadahu, sai Annabi ya aza hannu ne. Wannan malamai suka ce yana cikin ladabi na wato girmama babba. Idan aka ce wane babba ne gare ka ko a shekaru ko a rayuwa ko a wani abu, to ya kamata ka gabatar da shi. Ko abinci an ka zo kakkai sauri ka fara, gabatar da shi ya fara. Don ga sahabban manzon Allah ba su fara kada hannunsu cikin abinci sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara. Shine ma'anar in muka je ga abinci ba mu fara kada hannayenmu hatta yabda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya fara ci. Fa yada'a yadahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza hannu ne. Wa inna hadarna ma'ahu marratan da'aman. Huzaifa ya ce wata rana mun halarci cin abinci tare da manzon Allah. Faja'at jariya, sai ga wata kuyanga, wata yarinya ta zo, ka annaha tudfa'u, kamar ana tunkuɗo ta, tattaho irin da gaugawa haka. Fa zahabat litada'a yadaha fi ta'ami, tattahe da nuhin ta kada hannunta cikin abinci. To me faru da ta kada hannunta cikin abinci? Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadiha, sai annabi ya sa hannu ya riƙe hannunta. Summa ja'a arabi, sai ga wani mazauni karkara shi ma ya zo, ka annama yudfa'u, shi ma kamar ana tunkuɗa tai. Fa akhadha biyadihi, annabi shi ma ya riƙe hannun wannan mutumin karkarar. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu annabi ya riƙe hannun yarinya, sai wani kuma ya taso da nuhin shi ma ya kada hannu, annabi ya riƙe hannu ne. Sai manzo Allah ya faɗa masa ba ya ce inna shaytana yastahillu da'ama Allah yazkura smullahi ta'ala alaihi. Shedan yana cin abincin da ba ambaci sunan Allah ba ga wannan abincin. Duk abincin da za a ci ko abin shan da za a sha, in ba ambaci sunan Allah ba, to shedan yana cin wannan abinci. Wa innahu ja'a bi hadhihi aljariya liyastahilla biha. Shedan na ya taho da wannan yarinya don ya samu cin abincin, yayi amfani da ita, tunda ita ba bismillah za ta yi ba, ta kada muna hannu sai ya zo ya sa hannu ne. Fa akhastu bi yadiha, annabi ya ce shi yasa kun ga na riƙe hannunta. Fa jaa bi hadha al-arabi, ya zo da wannan mazauni karkara, li yastahilla bihi, don ya samu cin wannan abincin. Fa ahastu bi yadihi, ni riƙe hannu ne inji manzon Allah. Sai annabi ya ce wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannunsa, inna yadahu fi yadi ma'a yadayhima. Manzo Allah ya ce inna yadahu, shi hannun shedan, fi yadi, yana nan riƙe ga hannuna, ma'a yadayhima, tare da hannayensu. Hannayen wa? Hannun shedan yana nan riƙe garan tare da hannun mutumin karkara gada wannan yarinya, na game suna jimki. Manzon Allah kenan. Ko manzon Allah ya sha kan shedan ko? Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ana sallah, sai an kaga annabi ya game hannuwa ne haka. Bayan an gama sallah manzon Allah ya ce iblis na shedan na ya zo ya shiga gabana, shi na ni shake shi. Yace ba don dan uwana Sulaimanu yayi addu'a ba, wallahi da na daure shi ga gimshiki cikin gimshikan masallaci, sai yaran Madina sun yi wargi tare da shi. Manzon Allah kenan. Kaga ba wa manzon Allah wasa, annabi ya yi gaban shedan. Amma kai da baka gani ne, ina kai ina riƙon shedan, illa shi kakkabre ka, sai kai mi isti'aza, tunda manzon Allah ya faɗi addu'o'in da za a yi a samu kariya gawa, kariya ga shedan. To yana cikin gasgasta manzon Allah, annabi ya ba da labari ka ce kayi imani kawai. Kun ga shi yasa an kawo Abubakar suna As-Siddiq. Don haka sai an zo an samu wani bayani, manzon Allah ya ce kaza, sai wasu su zo su wa Abubakar izgili lokacin kafirai, sai su ce kaji mutumin ka jiya ce yayi kaza. Misali lokacin da an kai Isra'i da Mi'raji da manzon Allah, sahiya na wayewa wani ya zo isko Abubakar ya ce kaji mutumin ka ya hito da wata sabuwa, wai jiya an tai an yi Isra'i da Mi'raji da shi, an tahi da shi dan nan, wai an zo da shi Baitul Maqdis, da can an zo da shi saman sama ta bakwai. Yace shi ya kwaɗi haka? Yace awo. Yace wallahi na yadda ya zo wurin. Shi Abubakar bai ko haufi, ya tabbata dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, shi kenan, shi ya aminta. Kuna fahimta? Summa zakara smallahi ta'ala wa akala, sannan ya ambaci sunan Allah sai ya ci gaba da ci. Kun ga dai duk har yanzu ana gwada ma ladabin da za ka yi ma yaranka wurin mi, wurin cin abinci. Wa an Umayya bin Makhshi sahabi radiyallahu anhu qala, Umayya yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan, annabi ya kasance yana zaune, wa rajulun ya'kul, wani mutum yana cin abinci. Annabi yana zaune ga wani yana cin abinci. Falam yusammi Allah, mutumin bai ambaci sunan Allah ba.
Hatta lan yabqa min ta'amihi illa luquma, ba abin da ya saura na abinci sai loma guda. Mutumin ya fara cin abinci bai bismillah ba, sai ana sauran loma guda. Falamma rafa'aha ila fihi, yayin da ya ɗauko loma zuwa ga baki nai, qala bismillahi awwalahu wa akhirahu, sai ya tuna sai ya ce bismillahi awwalahu wa akhirahu. Fa dhahika annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi yayi murmushi, ma'ana annabi yayi dariya. Summa qala, sai manzo Allah ya ce ma zala shaytanu ya'kulu ma'ahu, shaydan bai bushe ba yana cin abincin tare da shi. Falamma zakara smallahi istaqa'a ma fi badanihi, yayin da ya ambaci sunan Allah istaqa'a ma fi badanihi, sai shaydan duk ya amanya abin da a cikin ciki ne. Ma'ana shi dai shaydan babban bakin ciki ne shine kai mi, shine ka ambaci sunan Allah. Wannan hadisi yana cikin hadisan da malamai sun ka yi ta'aqqubin Imam Nawawi, saboda cikin marwaita ne akwai Abdurrahman bin Musanna, wannan mutumin da'ifi ne, don haka wannan hadisin bai inganta ba. Duk da kun san harkon littafin malam cikin muqaddimar da yayi ya ce wa Allah azkura hadisan illa sahihan, ba zan ambaci wani hadisi ba sai mi, sai wanda yake ingantacce, ina jingina shi ga waɗanda sun karuwaito shi. To akwai wasu ɗaiɗaikun hadisai da ba su wuce a ƙirga ba waɗanda malamai suka yi ta'akkubi ne cewa wannan bai inganta ba. Wannan kuma shine ƙa'ida tawa ta malami, dole a samu wani wuri inda yana kure, kuma shi azzama ne ɗan adam. Kuna fahimta? Don haka wannan dai bai inganta ba, amma hadisan da suke baya sun tabbatar muna bismillah ko ba su tabbatar muna ba? To dama abin da muke son mu samu hadisan da sun ka tabbatar da yin bismillah da zamanta kariya daga shedan. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha Allah ya ƙara yadda da ita take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya'kulu da'ama fi sittatin min ashabihi. Manzon Allah ya kasance yana cin abinci cikin mutane shidda daga cikin sahabbai ne. Annabi mutum shidda cikin sahabbai ne tare da shi suna cin abinci. To me kwaro lokacin da sun ka zo suna cin abinci tare da sahabbai ne, fa ja'a arabiyun, sai wani mazauni karkara ya zo, fa akalahu bi luqmataini. Manzo Allah da shi da sahabbai ne guda shidda suna cin abinci, wani mazauni karkara da tahowa fadawa ɗaya yayi, fa akalahu bi luqmataini, ba kauyen balarabin yawa abincin loma biyu ya canyi. Kuna fahimta? Yanzu ya kake tsammani in kana zaune wani ya aje abinci ɗaya yana ci, ka tashi ɗaya ka kaɗa mai hannu? Kun san a ka'ida ta musulunci yanzu in ka zo da abinci ban jiran ka sai ka ce min bismillah. Kuna fahimta? Babe sukutun malaman fiqh suke yi akai. Yanzu kana ganin na buɗe abinci, ɗauka hannunka ɗaya zaka wanke hannunka ɗaya zaka ka ce bismillah. Kuna fahimta? Amma in ka tsaya sai wane wane bismillah, to dama bismillah ai son kaka ya ce alhamdulillah. Ta bakin Bahaushe ya ce alhamdulillah ko ga bakin kura, baka jiran sai an ce ma bismillah. Kana buƙatar abincin, ba dai musulmi na dan uwanka ya buɗe abinci ba, zo ɗaya kaɗa hannunka. Kuna fahimta? To shi wannan da ya kaɗa hannu nai sai ya canye shi da loma biyu. Duk abincin yayi mai loma biyu ya canye. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, amma fa abin da ya kamata kan mu wuce. Aw abin da ya kamata ka sani, kakkawa wani haka sai wanda ka san ahli sunna na. A ina faɗa ma kakka isku wani yasa an buga mai kwai guda biyar ɗaya ka zauna ka kaɗa hannu ya ci na rinci Allah sai ka biya shi. Kuna fahimta? To in bai san sunna ba bai yiwa kai mai haka nan. Wato kana fara gabatar ma mutane ilimi kafin aiki. Amma in ka san ahli sunna wal jama'a na babu ruwanka da zuwa kaɗa hannunka, ko ka san shi ko baka san shi ba. Kuna fahimtar wannan? To miya gaba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma innahu law samma laka fakum. Amma wannan mutum da ya zo ya kada hannu ne ya ɗauki abincin ga cikin loma biyu, law samma, inda ya ce bismillah laka fakun, da duk ya ishe ku. Me fa'idar da ake son a hitar da cikin wannan hadisi? Kenan cewa bismillah yana ƙara ma abinci albarka. Kun ga na farko ya kore muku shedan, na biyu ya sa ma abinci albarka. Yanzu gashi ya taho ya yi ma abincin loma biyu ya canyi. Manzon Allah ya ce awul amma law samma laka fakum, da ya ce bismillah da abincin ya ishe ku. To ashe kaga wannan ladabi ne na cin abinci ku yi mi. Kuma wannan yake nuna ma ashe inda za mu ci abinci mu 10, guda tara sun ka ce bismillah bai isan mu gudan ba. Kowa bismillah ce zai yi. Ni in na ce bismillah, to kai ma in zaka ci ka ce bismillah. In wancan ya ce bismillah, duk da za ku ga wasu malaman fiqh suna cewa eh idan asirce sun ka faɗi bata isan ma ba, amma in bayyana sun ka faɗi ta isan ma. Hadisan manzo Allah yana nuna sai kowa ya ce bismillah. Tun da gashi dai da manzon Allah da sahabban ga guda shidda kowa ya ce bismillah, amma wani ya hodo bai ce bismillah ba, ya kwashi abincin loma biyu ya canye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu law samma lakafakum, inda ya ce bismillah da ya isan muku. Wannan Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, ya ce hadisi ne hasanun sahih, lalle hadisi ne ingantacce. Na'am. Wa an Abi Umama radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana, Abi Umama al-Bahili Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza rafa'a ma'idatahu, Idan annabi ya ɗauko kwanon abinci ne, ma'ida da kwanon cin abincin da wato mara ta abincin duk ana kiran su ma'ida. To annabi idan ya ɗauko kwanon cin abinci, ƙala, sai annabi ya ce alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi. Alhamdulillahi, godiya ta tabbatar ma Allah, hamdan kasiran, godiya mai yawa, mubarakan fihi, wadda adda albarka a ciki, gaira makfin, ba wanda ake wadatuwa da shi ba, wala muwaddi, ba wanda ake bankwana da shi ba, wala mustagani anhu rabbana, ba wanda ake wadatuwa da shi ba, shi Ubangijinmu, lokacin da ya ɗauko kwanon cin abincin. To ku kula, alhamdulillahi hamdan kasiran ɗayyiban, godiya ta tabbatar ma Allah, godiya mai yawa kyaukyawa, mubarakan fihi, wadda adda albarka a ciki, gaira makafin, domin wakafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziz. Kuna fahimta? Allah shine alkafi, shi yake isarwa. To nan ana son a nuna ma shi Allah gaira makafiyin, ba wanda ake isuwa gare shi ba, shi ka isa ba isan mai akai ba. Kuna fahimta? Wala muwaddi, sannan ba wanda ake bankwana da shi ba, wanda yake bankwana da Allah subhanahu wataala. Ma wadda aka rabbuka wa ma qada, ba wanda yake cewa yayi bankwana da Ubangiji, ya ishi kai ne. Wala mustagani anhu, kuma ba a wadatuwa da gare shi, shi Ubangiji. Duk wanda ka gani duniya yana da buƙata ga Allah. Kuna fahimta? Ma'ana kowa yana da buƙata wurin Allah, Allah bai da buƙata da kowa. Ma'ana da mutane da aljannu da mala'iku da annabawa, kowa buƙata a gare wurin Allah. Shi Allah bai da buƙata da kowa. Kuna fahimta? Don haka ba wani duniya da zai cewa ni dai yanzu wallahi ban buƙata komi ga Allah, babu shi, duk duniya babu shi. To shi na cikin yabon da kake wa Allah, wala mustaghni anhu rabbana, ba mai wadatuwa daga gare shi, shi Ubangijinmu. Rawahul Buhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan. Wa an Ma'az bin Anas radiyallahu anhu qala, daga Ma'az bin Anas Allah ya kara yadda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man akala da'aman, duk wanda ya ci abinci, faqala alhamdulillahi allazi adamani haza, ya ce godiya ta tabbatar ma Allah da adamani haza, ya ciyar da ni wannan. Kenan yanzu ba ƙoƙarin ka na ba, ba dubara kata ba, wacciyar da kai. Akwai wanda ya hika ilimi, ya hika basira, ya hika sanin duniya, amma wallahi ya kasa yadda zai ya kara kumallo. Kuna fahimta? Allah haka ya ga dama. Ba basira kata ba, ba wayon ka na ba. Ka san wani sai ya dora ganin wai wani ji shi don Allah, ga harkoki ana yi, shi ya kasa wanda zai yi ya samu kuɗi, shi ya aza dubara ce ta. To wannan irin fahimtar Karuna na. Kuna fahimta? Karuna adda irin wannan ra'ayi. Kuna fahimta? Inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ce an bani shi na saboda sanin da ni na iya kasuwanci na. Wasu malamai kamar Ibnu Kasirin sun kace inna ma utituhu ala ilmin indi, an bani wannan dukiya da saboda ilimin da aga Allah na cewa ya san ni ni cancanta. Ma'ana sai ya dora ganin cewa banza bata ajewa, banza ba ta ɗauka, don haka su ƴan asali na su sun ka cancanta da dukiya. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai. Alhamdulillahi allazi adamani haza, godiya ta tabbatar ma Allah da ya ciyar da ni wannan abinci, wa razaqanihi, ya azurta ni da wannan abinci, min gaira haulin minni, ba tare da wata dubara da gare ni ba, wala quwwatin ko ƙarfi, gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda ya kwaɗi haka an gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubi ne. Yanzu don Allah kana bi ɗau wata taska ga taskar manzon Allah, kawai ka ci abinci ka ce alhamdulillahi allazi adamani haza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwatin. Haka dai in ka faɗa ka gama cin abinci, manzon Allah ya ce duk laihin da kai an yahe ma. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ruwanka da tahiya bai ɗau wani wuridi, wani lazimi wanda ba daga manzon Allah ba? Ga lazimin mukan manzon Allah, kana gama cin abinci ko abin sha an gafarta ma. Imamu Abu Dawuda ya ruwaito hadisin da Imamu Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun. Yanzu cikin wannan kitabu da'am da malam ya kawo muna, yanzu mun samu ladubba kamar nawa? Na ɗai, mun samu ladabi na in zaka cin abinci ka ce ni bismillahi, ya gulam sammillaha, sannan mi ka ci da hannun dama, wa kul bi yaminika, sannan mi wa kul mimma yalika, ka ci gaba gare ka. Kaga ka ci da hannun dama, ka ce bismillahi, ka ci gaba gare ka. Kuna fahimta? Wannan yana cikin mi ladubba da ya kamata kowa ya koya ma ƴaƴa ne. Tsakaninmu da Allah muna koya ma ƴaƴanmu irin wannan. Wani wallahi bai taɓa damuwa da ya ɗaya ni ka cin abinci ba. Iyakarsu su dai abin da ya kasun ya ji kun koshi, in sun koshi shikenan, in ba su koshi ba a ƙara musu, amma ta ina za su ci, ya za a fara ci, babu ruwa ne ma da za su ci tsakiyar abinci. Cin abinci tsakiyar abinci yana ɗebe albarka ta abinci. Cikin wasu hadisai manzon Allah ya nuna haka. Kaga hatta abinci akwai yadda ake mi, yadda ake cin abinci. Sannan kuma ya gwada ma cewa mi yin bismillah yana kariya daga shedan, yin bismillah yana sa ma abinci albarka. Duk wannan ladabi na cin abinci. Mala ya ce babun la ya'ibu ta'am wastihbabin madahihi, babin da yake magana akan cewa mutum baya aibanta abinci kuma mustahabbi na yabon abinci. Ma'ana in an ka ce abinci na ko ina, ko na kasuwa ko na gidanka, To wannan babe dole sai mun lura sosai, saboda yana cikin abin da muke yin kurakurai sosai. Matarka ta gama abinci, kana zuwa an kasa, wai ke lahiya kike? Wanga gishiri da kissa mutane ha. Yanzu ya shekara 10 tare da ita, kullum ana yi mai abinci lahiya lawai, an yi kuri an ƙara gishiri. Gishiri ya yawa, baka uzuri. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hadisi nan, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce ma aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'amun qat, manzon Allah bai taba aibanta abinci ba da dai. Ba a kawo manzon Allah abinci ya ce babu kaza. Ma'ana abinda babu son akai kai hankuri an ahli sunna kake. Ba a sa gishiri ba, to kakka ce yau bisa baki sa gishiri ba. Ka ci ka ji babu gishiri, kana iya ci, eh ka ci, baka iya ci, eh sai ka abin nan, alhamdulillah, ka aje. Ka ci an sa gishiri da yawa, kakka azawa mutane jini ne, kai tawa mutane gwangwami. An kawo ma ruwa ba su da sanyi sosai, kakka aza faɗa babu sanyi ga ruwa. A'a, ma aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'amun qaddun, annabi da ɗai bai taɓa aibanta abinci ba. Izashtahahu akalahu, in yana sha'awa ya ci, wa in karihahu tarakahu, in ya kyamaci abin sai ya bari. In ya kyamaci abin da an kai bai mai ba sai ya bari. Yanzu ba ko za kai sai ya taho ka kawo mai abinci, ka kawo mai komi, sai ce ai wallahi bana cin naman shanu, sai dai wai bai cin naman shanu, na rago ya kaci. To me hana ka sawo abinka? Kuna fahimta? A abinda ka isko wanda bakon shi wanda ka sauka wuri ne ya baka ka ci, da kasuwa da ina ko sayan abinci ka zo an ka sawo ma abincin. Mu ɗauka misali kai ka je sayan abinci, da ka je sayan abinci baka son kihi, sai an ka sawo ma abincin an ka sawo kihi. To yanzu ba za ka yi tsoki ka ce ya za a sawo ma kihi baka son kaza. A'a, yanzu abin da an ka sawo ma kana so, a'a baka so ne, sai ka samu wani bawan Allah almajiri, zo zauna nan, bismillah, ci abincin ga, karo min filat guda. Karimci kenan Ahlus sunna wal jama'a. Amma ka azama mutane huda, to gashi an ce ma aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amun qaddun, annabi bai taba aibanta abinci ba, annabi bai taba aibanta mi ba da aman abinci kaddo da dai, tun da dai annabi bai taba aibanta ba. Kai ko aibanta nawa kai? Baka iya lisafawa. Kuna fahimta? Muttafaqun alaihi. Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda da shi, yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam sa'ala ahlahu al'uduma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi iyali ne akwai miya. Manzon Allah na ya shigo gida sai ce ma iyali ne a kawo mai miya. Faqalu ma indana illa khallu. Sun ka ce babu miya, babu abin da gare mu illa khallu, sai khallu. To menene khallu? Wato ruwa ne haka masu ɗan tsami tsami. Kuna fahimta? Kamar a ce an ɗan jijjika sure. Kun san sure da ƙasar Hausa? Kun ga yana da ɗan tsami tsami ko? Don ƙasar Hausa ba su da shi. Kuna fahimta? Kun san akwai abincin da ƙasar Hausa suna da shi Larabawa ba su da. Akwai abincin da Larabawa suna da ƙasar Hausa. Yanzu irin sha'ir. Kun ga Hausa sai dai kaga an taho da shi. To abu ne wanda yana da ɗan tsami tsami kamar ruwa ruwa. Kaga in kaina sai ka ce mi zan yi da shi? To da sun ka ce shi ɗaya akwai. Fada abihi, sai annabi ya ce a kawo. Kun ga bai aibanta abin da akwai ba, faji ala yakul, kuma sai annabi ya ci gaba da ci, wai don ya daɗaɗa ma iyali ne rayuwa. Yanzu misali kamar ka zo gida a kawo ma abinci ka ce ina miya, a ce wallahi babu miya, amma dai ga ɗan abin ganan yaji na an ɗan zuba mai ruwa. Ce abinci zan ci da yaji an zuba mai ruwa, wallahi kina barin gidan ga. Sai a ce ba Ahlus sunnan ƙwarai kake ba. Annabi ya ɗauka haka nan ya ce waya ƙulu, kuma annabi bayan yana ci sai ya ce ni'mal udumul khallu, ni'mal udumul khall, kai madalla da miya irin ta khallu. Ba wai shi shika so ba. Kuna fahimta? Wai don malam ya kafa ma babin da yake nuna yabon abinci. Kuna fahimta? Ku kalli abin da ya ce, babin da yake nuna ba aibanta abinci da mustahabbi na yabo nai. Yanzu ba shi yaka buƙata ba, an hakawo mai shi da ya ci kuma sai ya nuna ya ji daɗi. Don Allah ka gwada haka rana guda gidanka a kawo ma abinci ka ci, kana ƙare cin abinci sai ka ce wai wance wahalan ya an kai ki biyan haka. Ta ce la ya ci, amma abincin gayo ya yi daɗi. Sai ka ga ka sa mata nishi, ita ka biya ta. Ko da ko kamar an wanke kai miyar take. Kuna fahimta? Yana cikin kurakuran mu akwai abubuwa da za ka yi waɗanda lada za ka samu. To amma mahi yawan mu tsakani da Allah ba mu cika godewa ba. Kaɗan na daga cikin mu, so nawa don Allah ka taɓa gode ma matarka? Ka kira ta ka ce yau muna da tattaunawa. Me faru mai gida? Babu abin da ya faru, abubuwan da nigga kina yi min nigga ban da abin da zan yi miki sai dai in gode in ce Allah ya kai ki aljanna. Mi ni ma da sahi ki wa yara wanka in tahi kahin in dawo ke min abinci, ba don abinci an haka ki ba. Sai ta yi shu, sai ta ji kamar an kai ta aljannat. Amma kai kullun dan matsala kake, kullun dan bala'i kake, kai babu abin da ka sani. Tsakanin da Allah waɗannan ɗabi'un na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku diba Aisha fa.
An ka tambaye ta yadda manzon Allah yake a gida ne, tace kana fi mikhnati ahlihi. Ina cikin tanyon iyali ne aiki. Manzon Allah in mata ne na wanki, shi kuma yana can yana tankaɗe. In yana abin nan, tsakaninka da Allah ka taba kama matanka aiki? Ko in ka dawo ba ƙara abinci ba, tana cikin hayaki, kana hudin a kai ma ruwa. Wai baka iya taya ka kai ruwan yanzu, a kai ma ruwa, kuma ga hayaki ga mi ga mi. Wata rana haka kawai sai ka ce a yau baki abinci. A ban abinci, a yau baki abinci, ai ke sarauniya kike. Yau za mu tafi restaurant mu ciwo abinci mu dawo, sani kabin ki da hijabin ki, sai ka ɗauke ta ku tafi. Allah bai hana ba, manzo Allah bai hana ba. Ku zo a sa muku abinci da kaji, a sa ma kowane yaro filan na 5,000 5,000. In kana da su ne ka nuhi. Kuna fahimta? A ce a dawo, wata rana a yi kaza, wata rana a yi kaza, wata rana kai da kanka ta ɗauko wanki za ta yi, sai ka ce a yau ni zan yi miki wanki. Amma mi Bahaushe ka cewa ka zan mijin tacce, ka zan mijin hajiya. Manzo Allah yana kama ma iyali ne aiki, kuma wannan yana ƙara zumunci tsakaninka da wa, tsakaninka da iyalinka. Allah ya sa mu gane. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito wannan. Na'am. Babu ma ya ƙulu, akwai lokaci? To, in babu lokaci akwai 'yan jawabai 'yan takaitacci da nake da ni da. Eh? Babu ma ya ƙuluhu man hadara ɗa'am wa huwa sa'imun idza lam yufdir. Babin abin da mutum zai faɗa idan ya halarci abinci amma yana azumi. Ka zo ka halarci mutane za su ci abinci amma kai kana azumi, kuma ba za ka so ka kare azuminka ba. Abu Huraira Allah ya ƙara yadda da shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce idza du'iya ahadukum falyujib, idan an ka gayyaci ɗayan ku to ya karɓa. Wace irin gayyata? Malamai suka ce gayyata ta walima. In an gayyace ɗayan ku zuwa ga walima wajibi na, ba mustahabbi ba, ya karɓa. To amma ya kamata ku lura, yanzu idan na zo masallacin nan nace jama'a ina da walima gobe, ina gayyatar mutanen nan, to yanzu in wasu sun ka zo sun ɗauke ma wasu. Kuna fahimta? Amma yanzu in nace Malam Muhammad gobe da Allah ina gayyatar ka walima, to kai wajibi na ka zo. Kuna fahimtar yadda matsalar take? In kana da wani uzuri sai dai ka gitto. Iza du'iya ahadukum falyujib. Idan aka gayyaci ɗayan ku to ya karɓa. Fa in kana sa'iman falyusalli, idan yana azumi to shi addu'a. Wa in kana mubtiran falyadam, in yana cin abinci to ya ci. In kana azumi sai ka yi addu'a, Allah ya sa albarka, Allah ya yi kaza. Malamai suka ce gayyata ta walima, wasu malamai suka ce a gayyata kowace, akwai ta walima akwai wadda ba ta walima ba. Haka kawai sai ka ce wane da kai da kai da kai don Allah ina gayyata ku cin abinci gobe gidana. Sahabban manzon Allah suna haka. Sai ka samu wasu ƴan kaji ko guda 10 ka yanke, sai ka dibi wani akramaka Allah ya dan daɗe bai ci nama ba, sai ka ce don Allah kana gayyata ta cin abinci. Sai ka zo a sa mai kaza guda cikin take away, a miƙa mai ga hannu, a zauna a ci nan. Bayan an ci ya wuce da guda gida. Gobe sai mata dai ta ce mallawa ne bai gayyace ka ba yau. Amma ka gayyata ka bashi gurun kaza ya ci, ya zo ya bata labari, kai kan ka san ka ɗo alhakinta, don bai iya kumewa sai ya bata labari. To idan aka gayyace ka ka ci, in kana azumi ka yi addu'a, in baka azumi sai ka ci. Qala ulama, malamai sun ka ce ma'ana falyusalli falyad, wato yayi addu'a, wa ma'ana falyad'am ya ci, falyakul ana nuhin ya ci, ma'ana fassarar hadisin ne. Abin da ya kamata in dan ruhe mana da su shine yan takaitaccen jawabai na. Na daga cikin jawabai, kun dai ga halin da jihar Sokoto take ciki, abin da ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk yadda za a faɗa ma in ba ka san halin da ake ciki ba, zaka ga abin kamar wasa. Ana nan ana kashin mutane kamar tashin hankali birnin Sokoto. Abin ya wuce ma a ce wuri kaza da wuri kaza, sai dai kawai a yi ishara. Misali nan gidan Buwai Raba local government, kun ji abin da ya faru, abin da barayi sun kai mana jiya ko shekaran jiya. Kun ji yadda sun ka shiga, sun ka zo ƙarhe 10 na dare sun ka shiga cikin garin. Sun ka zo sun ka buɗe wuta sun ha kashe na kashewa, bayan sun kashe mutum huɗu, sun ka halbi wasu, sun ka kwashe dabbobi masu yawa, sun ka tahi da su. To abin ban takaici, sun ka tsaya ruheni na abinci. Tsakaninku da Allah, in dai babu wani abu cikin zuciya, kai da ka zo kawwa mutane ta'addanci, wai duk da abinci sai a tare gida da bindigogi a kunna mu ruhewa abinci, sun hi ƙona ruhewa ta hi 50. An haƙo ne abincinsu, an haƙo ne motocinsu, an haƙo ne mashashukansu. Akwai manyan shaguna cikin garin gidan Buwai guda huɗu, duk sai da an haƙo ne su. Duk wanga abin da aka yi, gwamnatin jihar Sokoto suna nan wai suna cewa suna nan suna tattalin ɗaukar mataki. Tsakaninku da Allah wannan akwai adalci ciki? Akwai adalci ciki? In kun koma nan Gwadabawa, akwai wani dattijo nan ana kira ne Malam Hanya. Kuna fahimta? Wato gidan godiya, shi babban limamin masallacin wannan gari. Wai kun san abin da ya faru? Da sun ka zo sun ka kama shi, sai sun ka kama kuma matar ɗane, sun ka gama shi da shi da matar ɗane sun ka taya da shi. Sun ka ce sai an ba su naira miliyan 5. Dattijo fa kuma limami, duk garin babu wari ne.
Sun ka ce sai an ba su naira miliyan 5. An ka yi dai haka haka, an ka haɗa naira miliyan 3 an haka. Sun ka ce kuɗin mutum guda kenan. Sun ka sako matar ɗane Aminu, sun ka baro shi can. Sun ka ce wallahi sai an tunhaye miliyan 5 ko su kashe shi, sannan kuma sai an so musu sabon mashin. Kai haka dai in ka bi haka, sun ka zo wani ƙauyen Isa da ake kira Arume jiya wayuwar garin yau. Abinda suka yi, gida gida suka bi, in an cimma namiji a sassare shi, in an cimma mace a bata maciyacin kashi. Haka sun ka zo sun ka faɗa nan cikin garin Arume, sun ka faɗa sun ka kama wani bawan Allah, abin sun ka nakasa shi, nakasawa ta da gangan, ana kira ne Kasimu Ibrahim. Sun ka sassare shi sara na tashin hankali, sun ka koma sun ka sassare wani Kasimu. Yanzu haka suna asibiti. Wai duk har yanzu abin da muke ta ƙoƙari cewa gwamnatin jihar Sokoto, wannan kwamiti da tace ta yi na tsaro, don Allah a sa shugaba. Kun taba ganin mota babu direba? To mi aka wajen kafa in dai ba sharri ba? Ga mutane na ana kashi. Tun ranar da gwamnatin jihar Sokoto tace ta cika kwana 100, an kawa mutane ƙarya cewa za a ɗau mataki, ga motoci za a ba jami'an tsaro. Don Allah, in an so motoci za a ba jami'an tsaro, ga mutane ana kashi, mi zai hana a ba su? Mi aka jira? Tsakani da Allah, ana na ana kashe mutane. In kun ka koma Illela Local Government, abin da sun kai wa mutane kenan. Sun ka bi ƙauyuka tsakanin Illela da Gwadabawa, dawa ta kai ta isa a girbe. Sun ka zo sun ka tsare da bindigogi, an ka bi gonaki duk an ka sare dawat, an ka ba shanu suna ci. In kai yi magana a halbe ka. Don Allah, akwai mai ce muna akwai gwamnati jihar Sokoto? Akwai mai ce mana akwai gwamnati jihar Sokoto? To abin da zai baka mamaki, a samu dan da an ka haihuwa gabacin Sokoto wai ya zo yana fadanci, yana yabon gwamnatin jihar Sokoto. Wallahi kai ka san wannan ya kamata a bincike shi, wai dan sunna na? Don ba mai walakanta uwarka ya walakanta ubanka ka dawo kana biyayya gare shi. Ai abin da ake cewa dole na ka yi abin da zai nuna cewa kana da kishi, don kai ba alade kake ba. Tsakani da Allah, gwamnatin jihar Sokoto ta nuna mutanen gabacin Sokoto ba mutane ba ne. Don tsakani da Allah, gwamnati tana da abin da take ko ba ta da? Dole na a yi addu'a sannan a ɗau mataki. Al'akhazu bil asbabi wajibun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake kowa imani. Annabi ya ce masu Abubakar, ku shige masallaci mu yi addu'a ba. Manzon Allah tashi yayi da kai ne ya ɗau makami. Manzon Allah ya sa su Abubakar sun kai tattali don shi Allah ka cewa wa a'iddu lahum mastada'tum min quwwatin min ribadin min quwwatin wa min ribadil hayl turhibuna bihi aduwallah. Wa a'iddu lahum mastada'tum, ku yi tattali gare su gwargwadon iko. Min quwwatin, na ƙarhi. Cikin hadisi manzon Allah ya fassara abin da ake nufi da ƙarhi shine halbi. Manzon Allah bai ce a ayi addu'a Allah ya kawo zaman lahiya. Annabi tashi yayi da kai ne. Kun san abin da ya faru da an ka tayi wurin yaƙi, manzon Allah zane ne na faɗuwa, Abubakar na miƙa mai, yana ɗaga hannu yana addu'a, amma kuma sun hito da makamai. Amma yanzu gashi na ana neman gwamnatin jihar Sokoto ta taimaki bayin Allah, kuma wallahi gwamna na da abin da yake iya yi ga waɗannan mutane. In ba haka ba, in an ka ce a'a haka na ayi addu'a, to gwamna ya jaye gwamnan house, ya jaye ma'aikata da gwamnan house su ba tsaro ne, ya ce a bar mu Allah. Kamar ho ana ruwan sama na mu buɗe ruhin masallacin ga mu ce Allah ka tsarewa, Allah bai tsarewa. Kuna fahimta? Riko da sababi a kare lahiya da mutuncin mutane wajibi na. Mu abin da muka cewa, in dai har gwamna da gaske yake yi na magana kare mutuncin mutane, to waɗannan mutane wallahi suna biɗar agaji, suna biɗar taimako, suna cikin matsala. Jami'an tsaro abin da yasa suka ja da baya, ko sun zo in an kashe jami'in tsaro, gwamnatin tarayya ba ta bashi tallahi, gwamnatin jiha ba ta bashi tallahi, gwamna babu wani taimako da ya ba duk jami'in tsaron da an haka she. Yanzu haka akwai jami'an tsaron da aka kwanci asibiti, babu wani taimako da an kai musu. Don Allah, me zai sa su ji kwarin tahiya su kai ɗauki? Don haka mu abin da muka cewa, ku ci gaba da addu'a. Kuma mutanen gabacin Sokoto, ga wata dama tan Allah ya baku. Wace irin dama Allah ya baku? Shine Allah ya wa dan majalisar Isa da Sabon Birni, Allah ya yi mai cikawa. Muna roƙon Allah shi mai rahama. Wata dama ta yanzu kuke da ita wajen ceto sauran al'ummar gabacin Sokoto, ku nuna cewa ɗiya kuke ba bayi ba. Ku gwada ma gwamna kuna da abin da kuke iya yi. Na faɗa muku, wallahi babu mai sauƙin faɗa kamar ɗan siyasa. Idan ya zalunce ku, yayi muku ƙarya, ya ci amana ku, akwai ranar da zai shigo hannunku. Yanzu abin da gwamna ka jira, a tashi zaɓen ɗan majalisar Isa da Sabon Birni, ya zo ya ce muku kuskure an kai, ku yi hankuri, sai ku ce a'a, iza qila hilmun fa qul lil hilmi mawdi'un wa hilmul fata fi gairi mawdi'ihi jahalun. Idza qila hilmun, in an ka ce ai mun yi kure, ku yi hankuri, sai ku ce a'a, lil hilmi mawdi'un, haƙuri yana da wuri, wa hilmul fata fi gairi mawdi'ihi jahalun. Mutun shi hankuri inda bai dace ayi hankuri ba wauta na. Ku nuna ma gwamna kuna da inci, kuna da huriya, ku kasa Isa da Sabon Birni. Kasa gwamna Isa da Sabon Birni wallahi shi zai sa ku ceto mutanen gabacin Sokoto, ya gano cewa kuɗin da yaka ganin ya aje za a ba wasu manyan kuɗin lokacin zaɓe yayi su yi muku wuru-wuru, ya gano ba ta yi, babu abin da kai illa ya ɗauki matakin kare mutuncin mutane. Yanzu kun san duk mutanen da ake kashewa gabacin Sokoto har yanzu ha abin da muka cewa mai girma gwamna, in ma har yana ganin wani abu, su adda gwamnatin tarayya, tsakaninku da Allah yana da damar ganin shugaban ƙasa ko bai da? To yau ya kai hatta manyan 'yan siyasar Sokoto in sun kira mai girma gwamna bai ɗauka waya. 'Yan majalisar jiha na, 'yan majalisar tarayya, ina da shaida akan waɗannan maganganun da nake. Missa saboda wai yanzu ya zan babba.
Tsakaninku da Allah, bai kamata a ce da sarakunanmu da 'yan siyasanmu da malamanmu ya zan ba a fuskanta komai in ba matsalar tsaro ba? Haka ya kamata. Kuma su kansu 'yan siyasa yanzu suna nan suna kuka da mai girma gwamna. Ku dibi 'yan kasuwa, ba abin da ba su yi ba wurin ganin mai girma gwamna ya kai, amma me yayi musu? A amana su ne ya ce suna nan inda duk gwamna ya wuce su ce Allah shi isan mai, in kuma ya tashi su rake shi, saboda ba su da yadda za su yi, ba su iya faɗin irin wagga. Tsakaninku da Allah, mi gwamna ka ragewa? Ba haca sun kai gwamna ya ba su kuɗi ba. Abinda sun ka ce gwamna ya musu garanto ga banki a ba su bashi, saboda an san cewa gwamnatin da ta gabata sai da ta kashe 'yan kasuwa lilis sannan ta wuce. Suna dibin ga wata gwamnati ta taho za ta horhoɗo da su. To mai girma gwamna ya nuna rashin tausayi da rashin imani ga 'yan kasuwa. Mu abinda muka cewa mutanen gabacin Sokoto, muna roƙon Allah shi muku mahita. Wannan hali da kuke ciki, Allah ya fitar da ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya kuraye ma mu'mini bakin ciki cikin bakan cikin duniya, Allah zai kuraye mai bakin ciki cikin bakin cikin alkiyama. Ya Allah, mutanen gabacin Sokoto suna cikin wani hali, Allah kana gani ga shugabanni nan sun ƙyale su, ya Allah kai musu mahita. Duk mai ganin cewa yana da abin da yake iya yi yaki, ya Allah buƙata ce Allah ka tare ta. Allah, duk wanda ya zalunci waɗannan mutane, Allah ka isan musu. Jama'a, haƙƙi na tsaron rayuka ba haƙƙi na na wasa ba, wallahi abin mamaki na. Kuma ya kamata Gobirawa ku nuna Gobirawa kuke. Duk wanda ya san Gobirawa ya san su da zuciya da mi da yin ƙoƙarin su nuna ma duniya cewa su ba ci makwanci ba ne. Tsakani da Allah, kaskanci na ana yi muku irin wannan kaskanci. Kuna da 'yan kasuwa, kuna da ma'aikata, ku taru ku yi wani abu da kuke iya yi ga kawunan ku. Yanzu gwamnatin jihar Sokoto ta nuna ba ta buƙata da ku. Abinda an buƙata don yanzu tsakaninku da Allah, yanzu shugaban hana na kwamitin tsaro, gwamnati ɗaya ta ce ta yi wani abu na, in ma har akwai wani da gwamna ke buƙatar cewa sai shi za a sawa, to kahin ya zo a ce mataimakin gwamna ya riƙa mukamin, ɗan yankin na ko ba ɗan yankin ba, ya san matsalar ko bai san matsalar ba, ko da riƙon ƙwarya na a ba mataimakin gwamna ya tafi tare da sauran kwamiti a je a yi aiki a ga an samu wani mataki na tsaro. In ma ba a ba mataimakin gwamna, shi shugaban da ya aje yana da mataimaki ko bai da, sai a ce mataimaki ne ya riƙa. Amma shi kenan ana nan ana kashin mutane, shi mai girma gwamna iyaka shi Abuja, in ya ji wata yayi kusan karewa ya sheko ya kwashi kuɗin jihar Sokoto shi sanin inda ya turar da an ka cika kwana 100 zuwa yanzu da nika yi muku magana. Duk abin da aka cewa an yi yanzu, ko dai kai attabar ma sarkin hwada, ka san gwamnatin jihar Sokoto makaryaciya ta. In ka hita bar ma hwada ko gidan ku dan ubayu ya girma, kai ka san gwamnatin Sokoto makaryaciya ta. Saboda duk abin da an ka gabatar suwa na cika kwana 100, ku haɗa min abu guda da an ka zartar. To mi gwamna ka jira? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mutane guda uku, ya ce salasatul la yukallimuhumullahu yawmal qiyama wala yuzakkihim wala yanzuru ilaihim wa lahum azabun alim. Nau'in mutane guda uku Allah bai magana da su ranar alkiyama, Allah bai tsarkake su, sannan Allah zai yi musu azaba mai raɗaɗi. Su wane ne? Sai manzo Allah ya ce shaykhu zani, tsoho mai zina. Shahid a cikin hadisin, sai manzo Allah ya ce wa malikun kazzabun, shugaba makaryaci. Ya zo ya yi muku ƙarya, shi ya san ƙarya ya kai, mabiya ne sun san ƙarya shi kai, ya ce ya rance da Allah zai ɗauki mataki in dukiyar jihar Sokoto na ƙarewa ga harkar tsaro sai dai ta ƙare. Ya komo ya san ƙarya ta ya kai, kuma ya ci gaba da dogewa, kuma ya dawo ya ce muku kuskure na yi. Manzo Allah ya ce ba a saran mumini so biyu gara mai guda. Kuna bayan babu to ba babu abin da za ku yi da Murtala Bello. Tsakani da Allah, gwamnatin jihar Sokoto ɗayan biyu, ko dai su gyara ko ku ɗauki Murtala Bello ku kai shi gidan yari har ku gama mulki, amma wallahi Murtala Bello bayyan shiru kuna zaluntar al'umma. Saboda haka muna fatar Allah ya sa ku gyara. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.